الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abinda za mu yi magana a kansa a yau shine wasu daga cikin mustahabban tsayuwa. Akwai wasu abubuwa wadda a yayin da mutum yake sallah, a yayin da yake tsaye, tsayuwan sallah, to mustahabbi ne yayi waɗannan abubuwa ɗin. Kusan ya ambaci abubuwa, Sayyid al-Qaidi ya ambaci abubuwa guda takwas, wanda na farkon su shine ya zama na cewa jikinsa a daidaice yake, bi ma'ana ba a karkace ba. Karkata in ɗan kaɗan ne, wadda la'alla ma wani ko in ka gan shi ba za ka gane cewa a karkacen yake ba, wannan ba matsala ba ne. To amma dai abun mustahabbi ne mutum ya tsayu sosai tsayuwa, ya miƙe, kar wani wurin sa ya rinjaye wani wuri, kar ya karkace ta wani ɓangare ɗin, gaba ko baya, kudu ko arewa, duk ba bambanci. Kar ya zama ya karkace, ya zama a daidaice yake. Sannan muhalli na biyu shine ya zama kafaɗunsa a daidaice suke, ta yadda misali zai zama haka, ba wata kafaɗan ɗaya bai hawu yayi sama ɗaya yayi ƙasa ba. Wannan shi ma mustahabi ne, ya zama cewa kafaɗunsa a daidaice suke. Wannan muhalli na biyu. Sannan muhalli na uku shine ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa yayin da yake tsayen, ya zama hannayensa suna kan cinyoyinsa ne, ba wai ya ware su haka ba. Wannan mustahabbi ne, shi ma yana da kyau. Sannan baya ga haka shine ya zama na cewa yatsunsa, tunda an ce ɗora akan cinyansa, to yatsunsa ya zama a haɗe suke, ba wai a ware a wargaje ba. A yayin da yake tsaye ne duk wannan ake bayani, mustahabbai ne na sallah. Ya zama na yatsunsa a haɗe suke, ya ɗora akan cinyansa. Wannan mustahabbai guda biyu kenan. In ya haɗa yatsunsa mustahabbi ne. Sannan in ya ɗora akan cinyansa, shi ma wannan mustahabbi ne mai zaman kansa. Wannan kenan. Sannan kuma sai mustahabbi na gaba shine ya kalli wurin da yake sujuda. Wannan mustahabbi ne shi ma, ya zama idonsa yana kan abin da yake sujuda a kansa ko wurin da yake sujuda a kansa. Sannan ya zama na cewa mustahabbi na gaba shine ya zama nauyinsa yana kan kafafuwansa ne bisa daidaito. Wannan kuma muna samun matsala sosai a wannan muhalli din. Zaka ga idan mutum na sallah, sai ka ga wani ya karkata ya tara nauyinsa duka a kafan dama, wani kuma kaga ya tara nauyinsa duka a kafan hagu. To wannan saɓanin mustahabbi ne. Amma mustahabbi shine ya zama na cewa mutum ya tsaya akan kafafunsa biyu daidai wa daidai, daidai wa daida, ko daidai da daidai kenan. Ya zama na cewa bai ba wa dama ƙarfi ba, bai ba wa hagu ƙarfin sosai ba, ya zama na cewa bisa daidai ya tsaya a kansu. Sannan na gaba shine ya kasance yana cikin ya shiga yanayi na khushu'i da khudu'i zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana kar ya zama da ka ganin da ka gan shi ka ga cewa eh lalle wannan tabbas yana ittisali, yana saduwa ne, yana ganawa ne da ubangijinsa. Wannan shine na bakwai. Sannan na takwas shine abun da yake na takwas shine kar ya gabatar da kafansa na dama ko na hagu, ya zama na cewa kafafuwansa a daidaice suke. Kafafuwansa a daidaice suke, bi ma'ana kafansa na dama bata yi gaba ba, na hagu ta yi baya, ko kuma na dama ta yi na hagu ta yi gaba, na dama ta yi baya. Ya zama na cewa a daidaice suke. To wannan su ne mustahabbai da suka shafi mustahabban tsayuwan sallah. To in mutum ya yi waɗannan mustahabban guda takwas a sallah, to zai zama na cewa yana da lada na mustahabbai guda takwas na abun da ya shafi tsayuwan sallah. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu ya kuma datar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.